Nau'i ne na ibada. Sannan warraja'u li rahmati, da kuma kwaɗayin rahamashi, ko ka ce da fatar ko da ƙaunar rahamar Allah, shi ma ibada ne. Kana musulunci, ka sani kai a bayyana da ɓoye, kai ka san ba ka shirka, ka sani mutane ba su shaida kowa, kowa zahiri, amma mutum da kai ne shi ya san stand nashi, kowa ya san matsayi ne. Kai ka san tabbas ba ka shirka, ka sani tabbas gwargwado sunna kake bi, to kuma ka cire tsammani ga rahama Allah ba a so, an hana. Haka Allah ce fa innahu la ya'asu min rauhillah illa qaumun, ha can suratu Yusuf, fasikuna, akwai dallun, akwai duka, akwai fasikun, akwai kafirun, akwai dallun, duka akwai mabambanta wurare. Babu mai cire fata, ba mai yanke fata ko ƙauna ta rahama Allah sai mutanen da suke kafirai. Babu masu wannan sai kafirai, kaga ba a yi. To wannan shi ma nau'i ne na ibada. Kana musulmi, ka san gwargwado abinda an ka ce a yi kana yi, abinda an ka ce ka bari kana bari, to ka rinka tsammani da fata da kwaɗayin samun rahama ta Allah maɗaukakin sarki. Illa malamai sun yi saɓani, wanne ne ya kamata ka samu, wannan raja ko kuma ka haɗa ar-raja'u wal khawf, ko kuma a samu khawf ɗai ko a samu raja'u ɗai, ko su zama 50-50. Mafi yawa abinda malaman tauhidi da aqida na sunna suke magana su zama 50-50 sadda kake raye, su zama haka suka ce, saboda baka ganin tsuntsu, tsuntsu bai hira da fifike guda, sai da fika-fikai nawa? Biyu, dama da hagu. To haka ake son kai ma kana raye kana tafiya akan kana tsoron azabar Allah kuma kana kwaɗayin rahamar shi, kana tafiya.